Da yake jan hankali ga ma'auratan, tsohon shugaban hukumar shige da fice ta ƙasa, Muhammad Babandede OFR OCM, ya bayyana cewa haƙuri shine ginshiƙin zamantakewar rayuwa, haka kuma shine mafi dacewa ga ma'auratan, musamman a wannan zamanin na tsadar rayuwa.
Saboda haka ina mata, ina masa fatan alheri. Allah ya kawo zaman lafiya, zaman lafiya na gaskiya. Ka san ango da amarya da ana wasan ɓuya. Sai an yi kwalliya, sai an sa jambaki, sai an sa turare, sai an sa sabuwar riga a je a yi hira. To yanzu kuma za a zauna tare, a kwana tare, a tashi tare. Wato gaskiya ta fito kenan. In mutum mai fushi ne ba a ga fushinsa ba, in mai rowa ne ba a ga rowarta ba, in kirki ne ba a gani, amma yanzu a gani. Saboda haka a zauna lafiya da juna, a yi haƙuri da juna. Zo mu zauna zo mu ɓata, in ji Bahaushe. Dole ne a samu rashin fahimta, amma dai in dai za a fahimta a juna a yi harkar gaskiya, to za a samu zaman lafiya. Ina musu fatan alheri. To na gode.
A nasa ɓangaren, magajin Rafin Haɗeja, Alhaji Muhammad Babandede, ya buƙaci ango da amarya da su zauna lafiya.
Kamar yadda kuka ji yayanmu ya yi magana, aure baya yiwuwa sai ita yarinya ko mata ta zama mai biyayya da ladabi ga mijinta. Abubuwan da ke kawo rabuwar aure yanzu shine su yara mata ba su cika bin umarnin yaran ba mazajensu. Saboda haka muna ba da shawara ga ita amarya cewa ta zama mai biyayya, tunda an ba ta ladabi, ta yi biyayya, ta bi mai gidanta duk abin da ya ce, abin da ya hana ta ta hannu, abin da ya ce ya umarce ta ta yi, ta yi.
Yayin da ango da amarya suka bayyana farin cikinsu game da wannan rana.
To alhamdulillah, gaskiya ba abin da zan ce sai dai in ce na gode Allah sosai sosai. Yau ina cikin farin ciki sosai da sosai. Shine godiyar da zan yi wa Allah kenan.
Gaskiya ina cikin matuƙar farin ciki sosai yadda bana tunani a rayuwata. Kuma ina farin ciki da Allah ya nuna min wannan rana da kowa yake buƙata Allah ya nuna mai ita. Ina yi wa Allah godiya, ina yi wa Allah godiya. Ubangiji ya ba mu zaman lafiya, ya sa an yi asa'a. Kuma ina yi wa iyayena godiya, ina yi musu godiya da Hajiya da Daɗi da Anti Gadatu, su ma ina yi musu godiya. Sun yi min abin da ko iyayena da suke raye da mahaifina da ya rasu ba za su iya yi min shi ba. Na gode, Allah ya saka musu da gidan aljanna Firdausi.
Ɗaurin auren dai ya samu halartar mutane da dama, musamman 'yan uwa da abokan arziki. Usaina Ismail Rana, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.